Littafan da suke ba da muhimmanci dangane da mas'aloli na ilmomin nahu a cikin tafsirinsu. Za ga idan suka zo suna bayani game da wannan mas'ala, ita ce mas'alar hukuncin yin atafi na harafin jarra ba tare da maimaita harafin jarran ba. To saɓani ne. Allah ya ji kan Malam Ibn al-Anbari mai littafin Al-Insaf fi Masail al-Khilaf bainan Nahawiyyin al-Basriyin wal Kufiyyin. Wani malami ne da ya kafa kanshi alƙali, ya ce zai yi hukunci na adalci tsakanin Basarawa da Kufawa. Kun san malaman nahawun Basara sun shahara da ta'awili a cikin iliminsu na nahawu, suna da ƙa'idoji mutarada. Su irin abin da ake ce ma typical grammarians ne. Kawai idan ƙa'ida ta zo, to komai saba mata kawai sai a ce shazi ne. Haka suka rayu, haka suka yi nahawunsu. Su kuma Kufawa mutane ne da suke da nahawunsu yana da muruna, yana da flexibility. Inda suka samu wata ƙa'ida suka kafa ta, sai suna tafiya suna tafiya, suka ga wasu nasoshi sun saba mata, sai su yi mata istisna'i ko su kwana da ita, ce to ta canza salo. Wanda kuma wannan shine daidai. Abin mamaki, a fiqhu kuma Kufawa ba sa yin haka. A fiqhu Kufawa tsantsagare ashabul ra'ayi ne, masu ka'idoji, su Abu Hanifa, Allah ya gafarta musu. Amma a nahawu suna yin irin wannan, yayin da su kuma Basarawa gaba ɗaya dama su yan bid'a ne a cikin aƙidunsu. Dama mafi yawan yan bid'a da suka zo da aƙidar ƙadariyanci da makamantansu za ga Basarawa ne. To amma a nahawu suna cikin wannan rikicin, sai aka zo kuma sarakuna suka ƙara wa rikicin armashi, su goyi bayan wannan yau, su goyi bayan wancan yau, su kafa munazara da sauransu. Malaman suka samu shiga a gun sarakunan, har aka samu mazhabi sabo na Bagadadawa waɗanda suke so su ɗan daidaita al'amura. To Ibn al-Anbari ya zo sai ya ce al-insaf, ga adalci game da matsalolin saɓani tsakanin malaman nahawun Kufa da Basara. Sai dai saboda Allah, tsakani da Allah, bai yi adalci ba a mafi yawan wurare. Mafi yawan wurare Ibn al-Anbari ya goyi bayan malaman nahawun Basara ne, wanda su ne malaman shi, su ne mutanen garin da ya sani ya yi nahawunsu. Akan wannan matsalar ma yana daga cikin wuraren da bai yi adalci ba, Allah ya gafarta mishi, domin ya kawo dukkanin hujjojin malaman Kufa, ya bai tabbatar da cewa ba hujjoji ba ne ta hanyar ta'awili, ba ta hanyar ka'ida ta ilimi ba. Kuma a karanta littafin, littafi ne haka kankani, mujalladi 2 sirarai, Al-Insaf fi Masail al-Khilafi baina nuhata nahawin al-Basrina wal Kufiyina. Mas'alar ita ce, shin idan an zo za a yi atsafi akan a majruri, sai an maimaita majruri ko ba a harafin jarra, ko ba sai an maimaita ba? Malaman nahawun Basara suka ce dole sai an maimaita. Suka ce saboda asali yadda ka'ida take shine harafin jarra yana wakilta ne watin ga asalin abun, ga asalin shi amilin. Ba zai yiwu a zo a sake maimaita amal ɗin shi ba tare da ya zo ba. Kamar yadda ka san ba za ka ce marartu bi Zaidin wa ka, suka ce damiri ba a maimaita shi haka kadai, sai ya zo jone da wani abu ko. To haka ba ka cewa marartu bi Zaidin wa Amrin a gun malaman nahawun Basara, sai ka ce wa bi Amrin, marartu bi Zaidin wa bi Amrin. Qur'ani ya zo da irin wannan, kamar yadda Allah yake cewa fa khasabna bihi wa bidarihi al-arda, da kuma wa alaiha wa alal fulki tuhmaluna, sai su makale a nan. To wannan suka tsaya nan suka ce in an faɗa ba haka ba, in ka ce misali marartu bi Zaidin wa Amrin, suka ce wannan ƙabihi ne, mummunan yare ne, ba mai kyau ba ne. In ya zo a waƙa su ce larura ne. To sai aka samu Qur'ani ya zo da ire-iren waɗannan, da sai suka bi suka mai ta'awili, suka duk inda yake sai da suka bi suka mai ta'awili. Wani abin mamaki, har irin shi al-Imam al-Qurtubi shi ma haka ya faɗa, ya ce wannan mummunan yare ne, Basarawa ba su yarda da shi ba. Haka Malam Ukubari shi ma ya faɗa a cikin Imla'u Mamar Rahman fi I'rabi Ayil Qur'an, kamar yadda Ibn al-Anbari ya faɗa. Mafi yawansu, ina jin in banda Ibn Malik, babu wanda ya fito ƙarara yana rashin goyon bayan shi ga wannan abin sai malamai irin waɗannan su Ibn Qayyim muhaqqiqun. In ka karanta Ibn Malik yana faɗan cewa wa Audu khafidin lada atfin ala ko wa Audu khafidin lada atfin ala damir khadfin laziman qad ju'ila. Yace maimaita harafin jarra ala lada atfin, a wajen atfi, ala damiri la ala damiri, subhanallah, ya bace mu, ala damiri khafdin laziman, akan damiri na wasali ƙasa, dole ne, qad ju'ila, haka malamai suka ce. Sai ya ce walaysa indi laziman, amma ni a guna ba dole ba ne. Saboda mene? Ya ce id qad ata, domin ko ya zake a cikin maganganu fi nasri wan nazmi sahihi Thabata, ya zo a cikin waƙa, ya zo a cikin zube, a cikin ingantaccen larabci kuma ya tabbata. Yace da haka walaysa indi laziman. Shine kawai zan iya tuna wanda ya fito karara a cikin shahararrun malaman nahawu ya nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne. Amma duka sauran za su faɗa su faɗa, amma sai su ta kwana zuwa ga kan nahawun nan na Basara, domin nahawun Basara nan ana ganin shi kamar wani nahawu ne wanda yake dole wai sai shi, ana ganin kamar shine mazhabi sahihi. Ba dole ba ne kullum ya zama mazhabi sahihi. Babu shakka malaman nahawun Basara suna da asbaqiya akan Kufawa wajen aiki da suka yi ma nahawu, amma malaman nahawun Kufa suna da nasu ainihin wato ayyukan da suka yi da taimakon da suka ba wa ilimin. Duk da yake wani lokaci zai yi maka kama da kaman suna da gangan suke saba wa malaman nahawun Basara don su ma zama suna da mazhabin su mustaqilli. Har ma wasu malamai masu tarihi suka dinga danganta wannan mas'ala da cewa tun sabanin ainihin wato ra'ayi na siyasa tsakanin su Aliyu da su ainihin wato wannan su Aisha da su abin nan waɗannan su Zubairu ko, tun a lokacin aka samu wannan sabanin, sai zama kullum ra'ayin malaman nahawun Kufa, ra'ayin mutanen Kufa da na Basara baya yin ɗaya. Wannan dai isha'a ce kawai, ba ta da wani tabbas, theory ne kawai. A taƙaice, Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya faɗi maganganu wanda suke nuna halascin amfani da wato harafin jarra guda ɗaya ya yi jarra ga wani abu da suke tare da shi, kuma ya jarra ga suna da ya zo a bayan harafin atsafi, kamar da Allah yake cewa wasaddun an sabilillahi wa kufrin bihi wal masjidil harami. Kaga wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi, sai kuma ya ce wal masjidil harami, ai wa bil masjidil harami. Da haka ya halasta, wannan ayat tana halastawa. Haka da Allah yake cewa waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqina. Waja'alna lakum fiha ma'aisha waliman ne shi ma ma'anar shi, muka sanya muku rayuwarku a cikin duniya da kuma rayuwar waɗanda ba ku kuke ba su arziki ba. Allah ne ke azarta su daga cikin sauran halittu da 'ya'ya da dukan dabbobi. To wa man lastum ɗin nan ai waliman lastu lahu biraziqina. Haka faɗin Allah da yake cewa da cikin farkon suratul Nisa'i da ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, ga qira'ar mai karantawa wal arhami Kisa'i ko wal arhami ai wa bil arhami kenan. In karanta wal arhama ai wattaqul arhama. Akwai riwaya ma da wal arhamu ita ke shadda ce, sun ce wannan kuma zai zama isti'nafi, ai wal arhamu ittaquha. To kuma dai yaye ne ya tabbata wal arhami. Don haka ana iya karanta, ana iya ainihin karɓan duka waɗannan a matsayin hujjoji cewa da wasu da dama za ka ji Mulkaim zai faɗa cewa akwai hujjoji da dama game da haka cewa ya halasta. Dan me ku malaman nahawun Basara za ku ce bai halasta ba? Kawai saboda sun riga sun sa ka'ida ne, suna nan kuma sai suka ga wani abu ya saba wa ka'idan, to ba za su gyara ka'idar su ba, sai su ce wannan shazi ne. Wannan shine abin da suke yi kawai. Duk wanda ya san sirrin nahawun Basara to wannan shine ka'idar shi, shine al-ittiradu fil qiyas, cewa qiyasi dole a zauna a kan shi, ba a tashi daga kan shi. Shine asalin wato falsafan mazhabinsu. Ana nan sai a samu wani abu ya saba mai, shikenan sai a ce wannan abun ya zama shazi. To wannan ya mai da su kamar da muka faɗa typical grammarians. Su ko malaman nahawun Kufa sun fi kama da linguist, domin linguist kullum shi yana so ne ya tabbatar da shin masu yaran suna faɗan haka, to indai suna faɗa to daidai ne. Shi kuma malamin nahawu mai grammar, shi kuma kawai shin abin da aka faɗa ya dace da ƙa'idar shi? In bai dace ba daidai ba ne, ko da masu yaran suna faɗa. Mun gane wannan ko? A dukkanin yarurruka da ake nazarinsa a ilmance za a ga akwai wannan rigima tsakanin masana ƙa'idojin wannan yare da masana ilmomin yaren. Masana ƙa'idoji su ne grammarians, masana ilmomi su ne linguist. Za ga suna da wannan saɓanin akan meye daidai meye ba daidai ba a cikin yare. Daidai a cikin yare shine duk abin da masu yaren suke faɗa, amma a wajen malaman lugha kenan. A wajen malaman nahu sai su ce a'a, daidai shine duk abin da ya dace da ka'idar da su suka riga suka kafa. Allah ya shirya da mu.